Lórí ọ̀làlú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́
Kai kuwa da kaddararsa, Kabiru, ka tausaya wannan bawan Allah da ya ce za su gyara PDP, ai ya san ta lalace din kenan ko?
Cewa za su je su karata da jam'iyyar tasa da ake musu gorin.
Kaga idan musulmi ya makance fa, kar ya damu tunda ya iya sallah, ka gane? Tunda ya iya sallah, to me ya rage, me ya duniyar a ciki? Kabiru, bari ka ja Kabiru, bin Allah shine maganin wayo Allah, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ita wannan siyasar ba hauka bace, masu ilimi da hankali ne suke yin ta ai. Kuma duk wayanka na duniya, duk barikin a duniya, duk iliminka na duniya, in baka yi siyasa ka shiga siyasa ba, to zaka mutu kana jahili, Kabiru. To me ka sani? In dai ka koshi da hankali, duk wanda kuka faɗa da shi a siyasa ya ka yafe masa, ya yafe maka. Gobe ya kuci tuwo tare. To mene duniya ne? Da girma sanata na kowa, sanata na gari na kowa, mugu sai mai shi.
To ya labarin kana har yanzu kana kallon kana suna tare da shi?
Shiwa?
Shi mai girma sanata.
To Barau in baka yi shi a Kano ba za ka yi? Ƙarya za ka sake ɗauka?
Ta.
Ana yawo ana za mu ba ku ilimi kyauta, za mu ba ku ilimi sadaka, za mu ba ciyar da ku, mu shayar da ku, za mu kori talauci, matasa za mu ba ku, masu yan ƙwaya za mu gina muku makarantu. Wannan abubuwa suka ƙare, sai ga kuma mutum da takobi ya ɗaga ya ce a mutu har liman.
Za ku ji cewa har yanzu dai Garba Kore yana can jihar Adamawa yana fantamawa a cikin rayuwa. Har ma ya aiko a Kanawa cewa tsohon mataimakin gwamnan PDP na jihar Adamawa ya bar jam'iyyar ta PDP ya shiga APC saboda kyawun managartan aikan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da kuma gamsuwa da tsarin tafiyar Malam Nuhu Ribadu. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da kalaman gwamnan jihar Anambra wanda ya ce ya fito yana jinjina shugaban ƙasa da cewa ya fitar da 'yan Najeriya a cikin ƙangin wahala.
To ka ji gwamnan Anambra albishir ɗin da yi wa 'yan Najeriya da magana mai kyau ko?
Kana nufin Charles Soludo kenan.
Ya gaya mutanen Najeriya cewa Tinubu ya fitar da mutane daga wahala da yawa, ba don mulkin Tinubu ba da an shiga wani hali mummuna.
Amma kai ka yarda da shi?
Sosai kuwa, abin misali a nan ɓangaren abinci. Lokacin da ake tanadin a sai abinci ya zama masifa a Najeriya, 'yan kasuwa abin da suka saya dinga sayan buhun masara naira 75,000. Yanzu abin da ake sai da buhun masara bai kai naira 40,000 ba.
Alhaji Garba, wannan fa an ce wata sabon makarkashiya ce.
Ai kaga ko ba komai an ci burin a wahal da talaka, amma Tinubu ya dakushe wannan mummunan harin ko.
To amma manoman sun ce ai ba ku karya musu taki ba inda da gaske kuke yi.
Kana maganar manoma, ai kwanan nan ne maka albishir na ce an ɗau mataki akan taki ko ana kan ɗaukar mataki akan taki ko? Kuma ana magana abinci, wa ake magana taki? Abinci ya fito ko ina gashi nan, na waje yana shigowa, yanzu ma ƙara sauka yake abinci a Najeriya. Kaga mu an talaka ya tsira daman shi ya zaɓe mu. Menene abin zafi a ciki? Yan kasuwa su ma ba dan Allah suka tafi suka dinga sayan abincin suna sayarwa ba. Ko bai fitar du gaba ɗaya ba, ai shi wannan gwamna ya yi adalci domin abin da ya faɗa, ya faɗa abin da ake a kansa a yanzu cewa mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari wajen karya tsadar abinci a Najeriya. To menene matsalar ɗan Najeriya ne ba abincin ba? Daga abinci sai tsaro ko?
Ya ce ba dan Tinubu ba ne da tana ana wani hali.
Ai ba za mu manta da wannan ƙoƙarin da ya ba. Ka gani abin da na yarda da shi. Ban yarda cewa Tinubu ya cika 100% ba, bawan Allah ne mai kuskure. Kana ji?
Na'am.
Su wannan yan adawar da suke soki burutsu, abin da ba su yarda da shi ba ko ba su dube shi ba, suna ɗauko ƙarya da gaskiya suna haɗa suna zuga yan Najeriya. Su a gurinsu da wannan za su kada Tinubu. Mu fa abin da muka yarda da shi, a ɗauko gazawar Tinubu a faɗa wa Najeriya. Sannan a ɗauko alkhairin Tinubu a gaya ɗan Najeriya. Sai mu karɓa mu yadda mun yarda da irin wannan adawa mai tsafta ko?
Kai ka gamsu da wannan jawabi na wannan gwamna kenan.
Mutukar gamsuwa, gashi a zahiri ina gani an sai buhun masara naira 75,000 da kaka, yanzu kuma Tinubu ya dage ana shigo da abinci masara ana sayan ta naira 40,000 babu kaɗan da damina. To me abin canji a ciki, me sabo?
To amma daidai lokacin da gwamnan na jihar Anambra yake waccan magana na yaba shugaban ƙasa bisa ƙoƙarin kawar da wahala a Najeriya. A nan kuma an ce da wannan wahalar da shugaban ƙasa ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya za a yi amfani da ita musamman a wajen 'yan adawa a yaƙi shugaba Tinubu a kawar da shi, in ji Mejo Almustapha.
Eh, abin da ya faɗa ai daman wannan abin suke tattarawa su 'yan adawa ko? Cewa Tinubu ya kawo matsala, a ya kasa tabbatar da tsaro, amma ai bai kawo tsada ba. Da fara ai da tsada suka fara magana. Tsadar abinci ta yi yawa, mutum ya rasa yadda zai yi. To wannan kuma sun ga ta ƙare. 'Yan kasuwa da kansu sun fito suna gaya duniya sun yi mummunan tanadi, sun tara abinci a sito, ga abinci ya karye. Akwai mutane da dama wanda suka sai da gidaje, suka sai abinci saboda abinci ya tsada, su sai da abincin su sai gidaje ninkin gidajensu. Yanzu ya dai su sai da abincin su sai gidaje rabin gidajensu saboda mummunan tanadi.
Ko a kama haya ba?
Kabiru, shi Allah ba na kowa ba ne ne?
Gaskiya.
Masu mummunan tanadin nan ai Alqur'ani Allah ya hana ma irin wannan abun ko?
Gaskiya ne.
Ka sai abinci din ya tsada, ko Allah bai hana ba?
Sosai ma kuwa.
Ta tunan ba aikin Allah yi. Waya da ma wani ya min waya.
Garba, ku kuke fitowa kuna gaya duniya wannan tsada, gashi Tinubu ya karya mana abinci, to ku zo ku saya abincin. Na ce to Tinubu ne ya sa ka sara abincin? Kai mai mummunan tanadi da ka sara abinci, kana so Tinubu ya sai da abinci, ya sai abinci, a sai abinci tsada a Najeriya. Tinubu ya gane illar ka ya je, kaga da masu yan abincin nan ya tsada ba da yan da barayin daji ba da abu ɗaya ne.
Ban gane ba, Alhaji Garba, yi min dalla dalla.
Abu ɗaya ne, duk wanda yake tanadin talaka ya sai abinci tsada. Ai da shi da wannan mutanen da suke raɗe mutane a cikin daji duk abu ɗaya ne, Kabiru.
Su Bello Turji fa?
Duk abu da to wancan kama ka zai yi maka azaba ya karɓi kuɗi, mummunan aiki ne, ba mu ce mai kyau ba ne, ko mun ce yana da kyau?
A'a.
Shi kuma wannan sai ka gama wahalarka, ka gama kiwo, ka gama tanadi, ya karɓe kuɗin ya baka ɗan abinci kaɗan, sai ka je ka ce ai ƙaramin barawa da babban barawa ba wannan Allah ya bari ko?
Ta.
Ba wannan Allah ya ce je ya yi, ko akwai wannan Allah ya ce ya cuci mutane ko ya yake?
Amma fa wasu suna ganin cewa an yi ba a ba, an dafa kaza, an yi an sha romanta.
Wai muka karya abinci bare taki, taki ya kai abinci ne?
To ai ga damuna ta fara miƙa, an ji shiru har yanzu.
Kabiru, duk tsayar mutum kowanne irin lamari sai an yi a hankali. Kuma babu wanda zai ce rana ɗaya zai gyara ƙasa ko rana ɗaya zai wani abu da ya ɗauka. Ni abin da na yarda da shi, Kabiru, mu dinga yi wa Tinubu adalci dukkan mu yan arewa.
Ta ina?
Shugaban ƙasa adalci. Adalcin da za mu dinga yi masa, kaga ai yanzu wani kasafi, yanzu gashi Hamza Al-Mustapha ya fito ya faɗi wannan magana cewa za a ai maganar da ya kamata ya fito ya faɗa, ana zuga mutane da laifukan Tinubu ko? To Tinubu ba shi da laifi, waye ba shi da laifi a duniya? Idan ka ɗauko laifin Tinubu, to ɗauko alkhairin zaman kuma ka nuna mutane alkhairin da ya zo da shi. Ko an gaya mutane lokacin da za a zaɓi Tinubu, Tinubu annabi ne? A ɗan adam ba ne shi dama mai kuskure, ko gaya mutane aka yi ku zaɓi annabin Allah an samu sabon annabi? Ai ba annabi ba ne shi ko? Kuma idan sun zo sun yi ƙarya da laifukan Tinubu suna sai da kansu, su ba su da nasu laifin. Duk cikin 'yan takarar nan waye bai da laifi? Duk wanda ka gan shi a duniya ya zo yana sukan wani yana gyara kansa, ya kamata ka tambaye cewa to kai wai waye ma ba dukkan ɗin ɗan Afirka iri ɗaya ne. Zan gyara kaza, sai ya duba gazawarka. Yanzu harkar tsaron nan ai ta damu kowa a Najeriya. Amma ga nan su Malam Nuhu ba da ba su zauna ba. Shugabannin tsaron nan duk inda suke, mai girma minista Badar ne, a'a wannan Kirsoba Musa ne, wane ne yake zaune a
Ga kuma Dakta Bello Matawalle Muradin dan mutanen Zamfara.
Mai gida ga Bello Matawalle, wane ne a cikin su yake cikin natsuwa akan harkar tsaro? Wa kaje yana zaune lafiya akan harkar tsaro? Kowanne ya tsaye yake, ba wanne yake zaune yake bacci. Yanzu Malam Nuhun nan wayarsa hakuna take saboda kira. Kullum wayarsa tana power bank ɗin nan, wannan da kuke kira power bank ɗin nan, abin cajin nan ba wuta. To ya kai yanzu shi kansa mai girma Matawalle, abin da ake gaya min ranan, Kabiru.
Na'am.
A wata 2 sai da ya zaga ƙasashe 11 yana fafutuka akan yadda za a samar da tsaro. Aikin Tinubu ba ne wannan?
Ina ga ka turo min tsohon mataimakin gwamna a jihar Adamawa a jam'iyyar PDP, Chief Crozer, ya bar PDP ya koma APC. Me ya faru?
To kai gari da rubada a gari ma in ban da ganganci irin na dan adam kai wata jam'iyya. Kabiru.
Na'am.
Malam Nuhu fa rabin Najeriya ne.
Kai Alhaji Garba, me daɗi haka?
Hasken da nake bai mutane kullum. Na farko dai ina yaba shi wannan mataimakin gwamna na PDP da ya dawo. Ko siyasar Adamawa bana za ta baka mamaki.
Naira, naira, naira.
Duk ɗan kishin ƙasa, duk ɗan kishin ƙasa, Kabiru, a jihar Adamawa, Malam Nuhu yake kallo yana godewa Allah. Nuhu yake kallo yana ƙara jinjina wa Tinubu. Kaga soyayya fa ita ce arziki, Kabiru, ka daina ɓata lokacinka da Allah bala.
Eh?
A ƙasar nan a ɗauki ɗan garin ku a ce shi zai kula da tsaro. Amana aka ba shi zai kula da tsaro saboda gaskiyarsa da amanarsa. To ku me kuke nema ku mutanen gari? Me kuke nema yan Adamawa? Me kuke nema? Yanzu zan baka misali, wancan gwamnan da muka yi magana ɗazu ya yaba wa Tinubu. Dan jam'iyyar APGA ne fa, ba jam'iyyar PDP ba, dan jam'iyyar APC ba, ko ba haka ba ne? Kuma ya kallaci abin da Tinubu ya zo da shi na alkhairi iya ba masa. To me in mutumin Adamawa yana dawowa APC, ai girma da arzikin da muke kallo kenan, ko ba shi ba ne?
Eh.
Muna jinjina masa, mana yaba masa, Kabiru, Allah ya sa da alkhairi.
Wato dai ciniki ya faɗa tsakanin ku da shi.
An kana magana ciniki, kai kullum kana magana abin da yake faruwa, Kabiru. Shi fa arziki ba wai tarin dukiya da saya sayar maka ne arziki ba. Yanzu in na tambaye ka wani abu zaka sha mamaki. Duk Najeriya yanzu akwai wani ya kai Malam Nuhu alfarma?
Eh.
Kabiru, me Malam Nuhu yake da shi? Me yake yi? Kuma duk wanda ka kallace shi yana siyasa a Najeriya, in dai dan siyasa ne a Najeriya, in ya tahi yawon kamfen, halin Malam Nuhu zai ɗauka ya tafi gari da shi, duk da ku zaɓe ni, ba zan ci amanar ku ba, ba zan yi sata ba, sai na da muku da kuɗaɗen Najeriya da aka sace, ni ba ɗan rashawa ba ne, ina nan da gaskiya ta da amana. A baka zancen ɗan siyasar Najeriya kenan, a zahiri kuma Malam Nuhu Ribadu ne yake da wannan halayen.
Eh.
To me mutum yake nema a siyasa? Kabiru, ai mu mun yi nasara a rayuwa.
Alhaji Garba, Alhaji Garba dan gidan Malam Nuhu.
Mun gode wa Allah da ni da ya mana ya ba Malam Nuhu Ribadu a arewacin Najeriya maso gabashin Najeriya.
Bukola Saraki ya mai da raddi, ya ce rigimar PDP za su je su karata ɗin da ita kamar yadda ake musu gori, raddi ga shugaban ƙasa kenan.
Allah ya bada sa'a. Ka ji dan bariki abin da ya ce ai ko?
Mai dan bariki ya ce, Alhaji Garba?
Ai dan bariki da aka yi taimako gori ya faɗi wanda babansa yake ce mutanen duniya ne.
A'a.
Mutanen duniya ne babana. To ai bai san ya wannan yazo ba, ko ya sani?
To.
To kuma in baka san ya wannan yazo gidanku ba, aka tambayi babanka ba yaka ce hadda mai tambayar ba?
To fa.
Eh, hadda mai tambayar, tunda ai kai baka zaka iya fitar da shi ba.
Gaskiya ne.
Ai kuwa da kaddararsa Kabiru, ka tausaya wannan bawan Allah da yace za su gyara PDP, ai ya san ta lalace din kenan ko?
Cewa za su je su karata da jam'iyyar tasu da ake musu gorin.
Kaga idan musulmi ya makance fa kar ya damu tunda ya iya sallah, ka gane? Tunda ya iya sallah, to me ya rage, me ya duniyar a ciki? Kabiru, bari ka ja Kabiru, bin Allah shine maganin wayo Allah, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
To ita wannan siyasar ba hauka bace, masu ilimi da hankali ne suke yin ta ai. Kuma duk wayanka na duniya, duk barikin a duniya, duk iliminka na duniya, in baka yi siyasa ka shiga siyasa ba, to zaka mutu kana jahili Kabiru. To me ka sani?
Nan ma na ka turo min Bello El-Rufai, dan gidan Malam Nasir El-Rufai.
Eh, yaro dan albarka.
Ya ba tsohon shugaban kasa haƙuri, wato Goodluck Ebele Jonathan, ka san ya dan soke shi. Sai hango mahaifinsa zai je neman shawara wajen shugaban kasa, shine ya bada haƙuri.
Ban gaya maka yaron nan dan albarka ko ban gaya maka ba kwanaki?
Gaskiya.
Wannan ita ce demokuraɗiyya ai. Ai anan yaro yayi abin da zamu ce da yara su koya ko?
Wato an yi kuskure a gyara.
Ka ga siyasa ba da gaba ba. Ita
koyar da karatu sai da tuni.
Wanda fa yi koshi shi yake gaba siyasa.
To fa.
In dai ka koshi da hankali, duk wanda kuka faɗa da shi a siyasa ya ka yafe masa, ya yafe maka. Gobe ya ku ci tuwo tare. To mene duniya ne?
Dan gidan Malam Nuhu, dan gidan Malam Nuhu.
Kana ɓata lokacin ka.
Tun da ka je Adamawa aka yi maka damun fura mai kauri.
Na ɗebi fura, na ɗebi tantakwashi. To ina jin akwai wanda kake so ka bai haushi a mutanen Najeriya nan.
Ka tauna kashi, ka samu tantakwashi.
Akwai wanda kake kaiwa hari Kabiru, Allah ya baka sa'a doke su.
Ya kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa mai girma Sanata Barau?
Mai girma sanata na kowa, sanata na gari na kowa, mugu sai mai shi dole.
Ka san lambar girman nan ta karamawa da aka zaɓe shi a matsayin ɗan kishin ƙasa, an ba shi shaida, shugaban ƙasa ya danka mai hannu.
Ai na gaya maka cewa shi fa shugaban ƙasa da kake ji da gani ba lokal ɗan siyasa ba ne. Kabiru cikakken ɗan siyasa ne. Kuma mai girman shugaban ƙasa Tinubu takawa yake a hankali kamar takun ƙwallo. Kullum ta Allah hankalinsa yana kan raga gabansa ko? Da sannu zai kai ƙwallonsa raga, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kuma duk mu'amalar da zaka kai da gwani Kabiru, in ka sa rago a gaba ka gama yin asara Kabiru.
To ya labarin kana har yanzu kana kallon kana suna tare da shi?
Shiwa?
Shi mai girma sanata.
To Barau in baka yi shi a Kano ba za ka yi? Ƙarya za ka sake ɗauka?
Ta.
Ana yawo ana za mu ba ku ilimi kyauta, za mu ba ku ilimi sadaka, za mu ba ciyar da ku, mu shayar da ku, za mu kori talauci, matasa za mu ba ku, masu yan ƙwaya za mu gina muku makarantu. Wannan abubuwa suka ƙare, sai ga kuma mutum da takobi ya ɗaga ya ce a mutu har liman. Da nan yara sun gari takobi suna bin layi suna ƙwace waya.
To da me za ka rufe, Alhaji Garba?
Allah ka shirya mana Najeriya, muna roƙon mutanen Najeriya a ci gaba da shugabannin Najeriya addu'a. Ubangiji Allah ka haɗa kanmu, Allah ka shirya mana ƙasar mu, ka daidaita mana ƙasar mu dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú mi yẹn àwa